Sallallahu ala
Gaskiya mai ɗaci kashi na ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, zan yi magana ne yau ta musamman akan wani bidiyo da yake ta yawo na abin da ya faru a yau, ko in ce a jiya, a ƙasar Siriya, yayin da wayannan jami'ai na wannan shugaba Jolani, wanda na baku labarin ta'addancinsa da kuma tarihinsa a baya, suka tafi wani ƙauye, suka shiga cikin wani gida domin zakulo wasu mutane. Uban da uwar da ragowar yaran duka sun gudu, sai suka samu yara maza guda biyu. Wayannan yaran ƙasar nan ba su shekara 10 10 ba, shekara 10 10 a duniya. Suka fito da su kuma suke son ko suka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar buɗe musu wuta da kashe su. Amma abun takaici shine, yan uwa, laifin waɗannan yaran, kamar yadda za ku ji idan na saka muku sautin su, su masu yin kisa, laifin da suka aikata har ya zama shine laifin kashe su shine kawai an same su da laifin cewa sun ce suna son Nana Fadimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Wannan shine kawai laifin su, suna ƙaunar Sayyida Fadima. Ba wata Fadima fa nake nufi ba, yan uwa, Fadima fa yar Annabi Muhammadu. Wannan shine kadai laifin da aka karanta. An fito da su bakin hanya, an karanta wannan laifi da suka ce sun yi musu. Saboda haka ba su da wani abu da za su yi illa tsaye musu da haƙƙin haddin Allah, iyaka su kashe su. Bayan ya gama karanta wannan laifi, ya matsa gefe guda, su masu buɗe wutar suka yi ta harbin waɗannan yaran, ba su daina ba har sai da suka ga sun daina motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, waɗannan fa su ne fa mutanen Julani. Yanzu yaushe san yar manzon Allah ya zama laifi? Ita ce fa wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fadima tsoka ta ce, Fadima ruhi na ce, Fadima ta tsoka ce daga cikin jiki. Wanda ya cutar da Fadima ni ya cutar, wanda ya faranta wa Fadima ni ya farantawa. Allah yana farin ciki da farin cikinta, Allah yana yarda da yardarta, kuma Allah ya lazzamta mana cewa dole mu ne sai mun so su. Qul la as'alukum alayya ajrun illa al-mawaddatu fil qurba. Wannan ba ayar Qur'ani bace? Kuma a cikin malaman tafsiri akwai wanda ya saɓani kan ma'anarta da cewa ahlul baitin Annabi ake nufi da wayannan qurba din. Ma'anar ayar ita ce, sahabbai sun nemi ne irin gatan da manzon Allah ya zo musu da shi, irin rahamar da manzon Allah ya zo musu da ita, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku tuna irin ni'imar da Allah ya muku. Iz kuntum a'da'an, da kun kasance ku magautan juna ne, fa Allahu baina qulubakum, Ubangiji ya hada zukatanku wuri guda, wa asbahatum bi ni'mati ikhwana, kuka waye gari cikin ni'imar Allah, yan uwa kuna ƙaunar junanku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Allah yana goranta musu cewa, yana goranta wa dukkan sahabbai cewa da fa kun kasance a cikin dandamalin ko kwazazzaban wuta, fa an qazakum minha, wannan Annabi Muhammadin shi ya fito da ku daga cikin wannan wutar. Allah yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin, lalle Allah ya muku alfarma. Da kansa Allah ya kalle mu ya ce yayi mana alfarma. Id ba'asa fihim rasula, saboda ya turo cikin mu manzon Allah, ƙarshen annabta, mafi girman girma a cikin annab, mafi tsarkin tsarki a cikin halittar Allah, shine Annabi Muhammad. Allah ya ce yayi mana alfarma da ya turo annabi a matsayin annabin mu. Mu yayi wa alfarma, mu aka wa girma. To da me zamu biya manzon Allah da wannan abin da yake mana? Da me zamu biya shi? Ya gyara mana duniyar mu, ya gyara mana lahirar mu. Saboda shi annabawa sun yi burin su kasance ba annaba bane ba, su ne mu mabiyansa, saboda tarin alfarmarsa. Me zamu mu biya shi? Da me zamu biya Allah wannan? Shi annabin me zamu biya shi da shi? To shine sanadin saukar wannan aya. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, ni bana neman komai a gurinsu, ni Allah bana neman komai a gurinsu, manzon Allah baya neman komai a gurinmu. Abu ɗaya ne kawai yake buƙata a gurinmu, shine al-mawaddatu fil qurba, mu kaunaci zuri'ar manzon Allah. Saboda haka da wannan ayar ya zama lazimi ga dukkanin musulmi, ya zama wajibi ga dukkanin wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cewa dole sai ya so ya'yan manzon Allah, dole sai ya so ahlul baitir Rasulullah. Saboda mu cika wannan ka'idar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana addibu auladukum ala salati khisalin, ku yi wa 'ya'yanku ladabi akan wasu manyan ɗabi'u guda uku, ku sanya su a cikin ginshikin tarbiyyarku, ku 'ya'yanku tarbiyya kan waɗannan abubuwan ɗabi'un guda uku. Na farko, hubbi nabiyukum. Abu na farko da ya kamata ku fara koya wa 'ya'yanku shine ku koya musu san Annabi Muhammadu, ku koya musu san annabinku, wa hubbu ahli baiti, ku koya wa 'ya'yanku, ku yi musu ladabi ya bi jinin jikinsu san 'ya'yan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa qira'atul Qur'an, sannan ku koya musu karatun Alqur'ani. Waɗannan abubuwan guda uku su ne ake son duk uban da bai koya wa 'ya'yansa waɗannan ba ya ci amana 'ya'yansa.
Duk uban da bai koya wa ko duk mahaifin da bai koya wa ƴaƴansa wayannan abubuwan guda uku ba, duk mahaifin da bai koya, bai gina ƴaƴansa kan wayannan abubuwan guda uku, billahi allazi la ilaha illa huwa, in je gaban Allah iya da query. Wannan shine ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kuma akan wannan Allah ya ce lallai yana rantsuwa da zai tambaye mu dukkan ni'imar da ya bamu. To ashe Fadima ba ɗaya ce daga cikin zuri'ar manzon Allah ba, ‘yar ƙwaya ɗaya wacce ya koma ga Allah ibatta a duniya. To an waye gari yau yara ƙananu wanda suke ƙasa da shekara 10, al'ummar wannan annabin fa sun mayar da wannan umarni na Allah da umarni na manzon Allah akan musu ƴaƴan manzon Allah ya zama laifi, kuma laifin ma na kisa. Wai wace irin al'umma ce mu ne? A ce ƴaƴan annabi yau, ko annabi bai ce a so ƴaƴansa ba, bai kamata mu so ƴaƴan manzon Allah ba? Ƴaƴansa fa na cikin jikinsa fa, gashi da kansu suka karanta suka ce laifinsu kawai ƴaƴan mun same su suna son sai da faɗi mata Zahara, suka buɗe musu wuta. Wallahi tallahi wa'annan ba musulmi bane ba, wallahi tallahi wa'annan ba musulmi bane ba. Musulmin da bai san addini ba sai da manzon Allah ya zo da shi. Duniya gaba ɗaya kafira ce, ba wanda ya san Allah sai da manzon Allah ya zo da addinin. A ce kuma san ƴaƴan wannan annabin ya zama laifin kisa. Kai mai sauraro na, yanzu in so ka kai mai sauraro na, ko in so ɗanka ba laifi bane, in so malaminku, in so ƴaƴan malaminku duk ba laifi bane, in so shehinnanku, in so ƴaƴan shehinnanku ba laifi bane ba. Duk wanda zan so shi in so ƴaƴansa duk ba laifi bane ba. In so ƴaƴan sahabbai, in so sahabbai duk ba laifi bane ba. Amma in so ƴaƴan Annabi Muhammad shine laifi. Anya ku abin nan daidai ke tafiya? Anya ku balo dai a cikin naɗi? Lallai akwai matsala, kuma za mu tona wannan matsalar wallahi. Za mu fito da asalin abin da ke faruwa. Bi miyo manzon Allah karaban muka yi haka, ƙarya muke son da muke wa Annabi wallahi, in dai ba mu tona wannan zancen ba. Bari ku ji hukuncin da aka yanke.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. قال تعالى: قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. قام وجود الدولة الإسلامية في العراق والشام بخطف عنصرين من شبيحة الأبل والزهراء على أن يفتدوهم بأسرى من عوام المسلمين، فغدروا مرتين ونقضوا العهد، وما علينا إلا أن نقيم حد الله عليهم ونتوعدهم بالمزيد، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
An karanto ayar da Allah ya saukar da kan kafirai, ayar da ni nake karanta muku ita lokacin da ake yin yaƙi tsakanin Hamas da Banu Isra'ila, ayar da ake karanta ta lokacin da ake gabza faɗa tsakanin zunzurutun kafirai da kuma zunzurutun musulmi mu'minai. Ita aka karanta wa wa'annan ƙananan yaran ƙasa da shekara 10. Da wani addinin suke amfani da shi? Wani addinin ne ce a kashe ƙananan yara? In dai wannan addinin na musulunci ne wanda manzon Allah Muhammadu Rasulullahi ya zo da shi, wallahi bai yanke wannan hukuncin ba. Kuma suna kiran kansu ahlus sunna, masu bin manhajin wahabiyya, wato wahabism. Kuma haka ƴan uwansu da suke Afirka, musamman Najeriya da Nijar, muke ta fama da su akan su yadda wayannan mutanen ƴan ta'adda ne. Har yanzu ba su amince da ƴan ta'adda bane ba, sun ce mujahidai ne. Babu kalan nasihar da bamu yi ba, babu kalan buɗe gaskiya a wurin nan abubuwan da suke faruwa ba mu nuna musu ba. Amma da yake nuna cewa haka aqidar take, ta'addanci shine ƙarshen hadafin, sun ki amincewa da wannan. Har yanzu addu'a suke musu, har yanzu kallon su suke a matsayin musulmi mujahidai masu yin jihadi.
Gaskiya mai ɗaci kashi na biyu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Asabar 15 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. A jama'a, a yau muna ɗauke, ko in ce ina tafa da wani muhimmin bayani wanda ya shafi dambarwar da take ta faruwa a cikin duniyan nan tamu, musamman akan abin da ya shafi tone-tonen asiri na 'yan ta'adda da duk wasu masu aikata muyagun ayyuka a duniyan nan tamu. Cikin yardar Allah, wannan balahira ta shigo cikin ƙasarmu Najeriya, inda rahotanni suka nuna cewa asusun nan na USAID shi yake ɗaukar nauyin ta'addanci na 'yan Boko Haram da ragowar ƙungiyoyin ta'addanci da ke Afirka.
Musamman ƙasarmu Najeriya.
Musamman Najeriya.
Gaskiyar magana, jaridunmu na Najeriya ba su bayyana abubuwan yadda ya kamata ba, ba su tsaya sun feɗe birin har wutsiyarsa ba, yadda talakan Najeriya zai gane ina aka kwana.
Ina
Dalilin da yasa zan yi wannan rahoto ma a yau kenan.
kuma a yau.
Jaridar News Leverage ta Amurka ta buga rahotonta a yau 15 ga watan Fabrairu shekarar 2025, inda ta yi tsokaci kan wannan al'amari.
News Leverage ta a yau 20 wannan al'amari
Rahoton kuma zan karanta.
kuma zan na karanta
In na karanta, daga baya kuma sai mu ɗan yi sharhi, mu ɗan tattauna kan wasu gurare da ya kamata masu muhimmanci da suka shafe mu kai tsaye.
da yi sharhi shafe mu mu Afirka.
Ina nufin mu Afirka. Rahoton da aka buga ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar 2025, sunan labarin shine "DOGE Investigation Reveals US Finance Boko Haram, ISIS and the Terrorist Organization."
20 labarin shi investigation revealed Boko Haram Organization.
Duk mai sauraro na fa ya san me ake nufi da DOGE.
Kifi da Dodge.
DOGE ita ce Department of Government Efficiency, wani sabon sashi da gwamnatin Donald Trump ta buɗe wanda yake yin caki, yake kuma caji dukkanin masana'antun gwamnati da ake da zargi a kansu domin dilmiya Amurka a cikin ruwa da kuma aikata miyagun ayyukan da suke jawo Amurka mummunan baƙin jini da kuma tsame Amurka daga cikin waɗannan al'amura.
Dodge Department the sabon sashi Trump ke yin ke duk tun ake zargi a kansu a mummunan
A gefe ɗaya kuma ana yaƙar Yahudawa.
gefe Yahudawa.
A shocking investigation by the Defense Oversight the Government Ethics Committee has revealed a decade or long decade pattern of U.S.
Investigation Ethics Committee has revealed a decade or long decade U.S.
government funding through USAID being funded to terrorist organizations including Boko Haram, Al-Qaeda, and the Taliban and ISIS.
government USAID fund organ Boko Haram, Al-Qaeda, and the Taliban and ISIS.
Wannan ɓangare na DOGE na gwamnati ya bayyana girgizarsa da bayyana wani rahoto da ya yi ta yadda suka fahimci yadda gwamnatin Amurka ta ƙarƙashin hukumar nan ta USAID, wato USAID, take ɗaukar nauyin manya-manyan ƙungiyoyin 'yan ta'adda na duniya, wanda cikinsu akwai ƙungiyar nan ta Boko Haram, ƙungiyar Al-Ƙa'ida, ƙungiyar Taliban da kuma ƙungiyar nan ta ISIS.
Na gwamnati ya bayyana girgizarsa rahoto ta yadda gwamnatin Amurka ta ƙarƙashin hukumar USAID, wato USAID, ɗaukar nauyin ƙungiyoyin da na duniya wanda cikinsu ƙungiyar Boko Haram, Al-Qaeda, ƙungiyar Taliban ta ISIS.
The findings in a recent congressional hearing, Rep.
The finding Congressional hearing, Scott Perry
Scott Perry exposed how taxpayers' dollars, primarily through USAID, have inadvertently supported group hostile in American interest.
how taxpayers' dollars primarily said supported group hostile interest.
Wannan binciken na zuwa ne a babban taron gwamnati wanda ɗan majalisa na dokokin ƙasar Amurka, wato mai suna Scott Perry, ya bayyana wannan rahoto, inda ya bayyana yadda ake tatsar Amurka manyan daloli ta hannun wannan hukuma, wato USAID, don biyan bukatun wasu mutane 'yan kaɗan ba don buƙatar ƙasar Amurka ba ko kuma jama'ar Amurka.
Cikin na zuwa taron ɗan majalisa ƙasar Amurka, Scott bayyana wannan rahoto da ya ƙasar Amurka manyan daloli wato su ‘yan ƙasar Amurka jama'ar
Kun ga a nan waɗannan mutanen 'yan kaɗan su ne Yahudawa.
mutanen su ne Yahudawa.
Bari mu ci gaba.
Bari mu ci gaba.
According to Perry, kamar yadda ɗan majalisa Perry yake faɗa, inda yake cewa, "Your money, $697 million annually, plus the shipment of cash fund Madrasa, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, and the terrorist training campaign or camp that what it's funding."
According to Perry yake faɗa inda yake cewa your money is annual cash madrasa Al-Qaeda, Boko Haram, Quran, terrorist or what responding
Yana tsaye yana sanar da Amurkawa cewa kuɗaɗen ƙasarku wanda yawansu ya kai dala miliyan 697 duk shekara ake cire wa'annan kuɗaɗe, da kuma wasu kuɗaɗe wa'anda ake tafiya da su a hannu, wato cash kenan.
kawa cewa yawansu ya 97 cire wa'annan tafi a doka me ake yi da su?
Kun san me ake yi da su? To abin da ake da su shine ɗaukar nauyin ƙungiyar nan ta ISIS, ɗaukar nauyin ƙungiyar Al-Qaeda, ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram, ɗaukar nauyin ƙungiyar ISIS da ke Khorasan, da kuma sansanoni da aka ware domin yaye ko kuma horar da 'yan ta'adda a duniyar nan.
Abin da ake ɗaukar ƙungiyar ta ISIS, da Al-Qaeda, ƙungiyar Boko, nauyin ƙungiyar da ke sansan da aka ware domin ya da
Sannan da waɗannan kuɗaɗe naku Amerikawa ake ɗaukar nauyin madarasat, wato makarantu inda ake koyar da wannan ta'addanci.
Amerikawa ɗaukar nauyin madarasa, wato makarantu da wannan ta'addanci.
If you think that the program under operation enduring Sentinel entitled Women Scholarship Endowment, which receives $60 million
You think that program of enduring title women endowment $60
annually, or the Young Women Lead, which get about $50 million annually, is going to a woman who, by the way, but if you read the Inspector General report, is telling you that The Taliban does not allow women to speak in public.
annual Women League get about $50 million annually is going to a woman who, by the way, if you read general report telling you
Yet somehow you are deceiving the American people and surprised to believe that this money is going for the betterment of the women in Afghanistan. It is not. We are funding terrorists and it is coming through USAID, that is USAID. And it is not just Afghanistan. Sannan akwai wani shiri na musamman da aka ware domin taimakon 'ya'ya mata. Wannan shiri, shiri ne da yake ɗaukar nauyi da kuma ba da tallafin karatu ga 'ya'ya mata da kuma ƙwatar 'yancinsu. Saboda rahoton babban jami'in binciken CIA ya nuna cewa ƙasar Afghanistan mata ba masu da ikon yin magana a cikin mutane saboda tsabar danne haƙƙinsu da ake yi. Wannan shiri yana karɓar dala miliyan 60 duk shekara, sannan da ƙarin wata dala miliyan 5 ɗin ita ma duk shekara domin taimakawa ƙananun mata, wato 'yan mata kenan. Da yawa Amerikawa na san za ku yarda da cewa ana tura wannan kuɗin ne domin a yaƙi 'yancin 'yan uwanku mata kamar yadda ake yaɗawa a Afghanistan. To wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Ku sani yan uwa na Amerikawa, muna ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ne da wannan kuɗaɗe ta hannun USAID, wato asusun nan dai na hukumar USAID. Kuma irin wannan ta'addancin ba a iya Afghanistan ya tsaya ba. Bari ku ji yadda lissafin ya yake kasancewa. A shekarar 2024 da ta gabata, an tura kuɗaɗe na ta'addanci domin ɗaukar ta'addanci ta hannun wannan hukuma ta USAID, wanda yawansu ya kai dala miliyan 697 a matsayin tallafi, wato 2024 aid to Afghanistan. Despite Taliban's control since 2021, the USA allocated nearly $700 million in aid to Afghanistan last year, with $534.7 million distributed via USAID. Baya ga kuɗaɗen da ake kashewa gurin gudanar da wannan ƙungiyar ta Taliban tun daga shekarar 2021, a wannan duka shekaru Amerika ce ke ɗaukar nauyin wannan Taliban ɗin. Duk dai da haka, Amurkan dai ta ƙara cire wasu kuɗaɗe wanda yawansu ya kusa da dala miliyan 700 a matsayin agaji ko kuɗin tallafi na shekarar da ya gabata ga ƙasar Afghanistan. A cikin wayannan kuɗaɗe an karkasa tare da raba kuɗaɗen da adadinsu ya kai dala miliyan 534 da dala 700,000. Wannan kuɗi an rarraba su ne ta hannun hukumar USAID, wato USAID. Unmonitored cash shipment between 40 to 80 million dollars in a physical cash is flown into Afghanistan every 7 to 10 days with a little oversight on its distribution. Hakanan kuma akwai wasu kuɗaɗe da ake kau da kai da barin ina suke tahowa, ma'ana ba a iya sanin ina ake kai su, wa ake bawa, daga ina suke. Wayannan kuɗaɗe sukan fara daga dala miliyan 40 zuwa dala miliyan 80. Kuma wannan kuɗi cash ne, ma'ana kuɗi hannu ne ba ta banki ba. Ana ɗura irin waɗannan kuɗaɗe cikin Afghanistan a duk kwana 7 zuwa kwana 10 duniya. Ana raba su ba tare da wani sa ido mai ƙarfi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kusan duk sati ake son fa a ce ana raba kuɗaɗe da ya kai adadin dala miliyan 40 zuwa dala miliyan 80. Kuma wannan kuɗi, kuɗi hannu ake raba su cash, kuma ba a sa ido wurin ina ake kai wannan kuɗaɗe, babu record na ina ake raba su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dan majalisa ya ci gaba da cewa akwai wani shiri kuma na musamman dai mai suna Matis Welfare, ko kuma ka ce Taliban Matis Welfare. Wani shiri ne na musamman da yake kula da walwala da jin daɗin shahidai na Taliban. Lallai fa shahidai. CIA whistleblower alleged that families of Taliban fighters killed in attack against US Army receive financial support, while families of American casualties receive no comparable compensation. Jami'in CIA mai suna Whistleblower ya bayyana cewa iyalan mayaƙan Taliban waɗanda suke mutuwa a lokacin da suke harar sojojinmu na Amurka suna karɓar wani tallafi na kuɗi daga dai asusun USAID ɗin, a daidai lokacin da gawarwakin sojojinmu da ake kashewa ake kasa biyan su wadataccen kuɗi da ya dace a ba su na fansar rayukansu da suka yi. Kun ga a nan gurin, 'yan uwa, idan kuka kalla sosai za ku gano cewa rahoton da na baku na wato Obama Shi za ku duba, zai baku wannan amsa. Allah ya sauka. Amurka ke ɗaukar nauyin Taliban da 'yan ta'addan cikin ta baki ɗaya, kuma Amurka ta turo sojoji da sunan su yaƙi 'yan Taliban. Kuma idan ana faɗan, idan aka kashe ɗan Taliban guda ɗaya, za a bibiyi iyalinsa, za a biya su wasu kuɗaɗe na ladan kisan da aka yi wa ɗan Taliban guda ɗaya. Shi kuma sojan Amurka da aka kashe, ana shan wahala kafin a samu abin da ma za a bashi ko a bawa iyalinsa, ba ma a bashi abin da ya dace a bashi wanda zai yi daidai da rayuwarsa. Wannan ne abin da Amerikawan suke so su katse domin cutar da ƙasarsu ne da kuma Amerikawa sojoji. To bari mu gaba. USAID fund extremism. Dan jarida, ko in ce dan majalisa, ya ci gaba da cewa wannan asusun Amurka na USAID shi yake ɗaukar nauyin extremism. Jama'a, kun san me ake kira da extremism? Dan Allah ɗalibai da dukkanin mai son ganin gaskiya sosai ya ji Google ya rubuta Islamic extremism. Idan ya rubuta, site ɗin farko da zai fara zuwa masa, ya shiga cikin wannan site ɗin, zai ga me ake nufi da Islam extremism. Na baku ana domin za a gamu da bincike mai zurfi a kai. A taƙaice dai, abin da ake kira da extremism shine aƙida ce da take nuna tsanani a cikin addini, tsanani matuƙar tsanantawa, tare da kallon ragowar musulmi wanda baya kan wannan aƙidar a matsayin ba musulmi ba, wato kafiri. Wannan ma'anar buɗaɗɗiyar ma'ana ce. Dalilin da isa ma ƙasashen Larabawa, musamman jagorar Saudiya, ita ma da kanta wai ta ce tana yaƙar extremism. Ƙasashen yamma sun takura mata da cewa extremism shine tushe da yake samar da 'yan ta'adda a duniya, kuma ba za su karɓi ƙasar ba a matsayin ƙasa wacce za ta kasance ƙasar da za su riƙa shiga kuma suna ƙaddara ta a matsayin babbar ƙasa wayayya, har sai ta cire wannan extremism ɗin a cikinta. A United Nations Security Council an ƙalubalanci wannan aƙida ta extremism, inda ƙasashe irin su Rasha da China suka goyi bayan haka, wanda ya tilasta wa ƙasashen Larabawa ƙoƙarin zare wannan aƙidu da kuma koyar da su a cikin jami'o'insu. A halin da ake ciki yanzu, an rage ko kuma an fara cire wannan darussa a cikin jami'o'i a ƙasashen Larabawa kusan gaba ɗaya yanzu da suke koyar da wannan karatu ko wannan darasi na extremism. Mai son ganin wannan labarin zai bincika ma, zai ga labarin a fili yake, zai ga labarai sun fi dubu akan wannan. Bari mu ci gaba. USAID funded extremism programs such as Women Scholarship Endowment, $60 million annually, and Young Men Lead, $5 million annually, have reportedly been diverted to terrorist training camp and madrasas affiliated with ISIS Khorasan and Boko Haram. Amerika, wancan kuɗi da na bada labarinsa, wato dala miliyan 60 da ake ɗauka ake turawa ƙasar Afghanistan, da kuma dala miliyan 5 da ake haɗawa duka dai a tura don ɗaukar nauyin yara da kuma kula da wato 'yancin mata ɗin nan da aka faɗa. Rahotonmu ya tabbatar mana da cewa ana canza wannan kuɗi, ana canza musu hanya zuwa sansanonin horar da 'yan ta'adda da kuma wasu makarantu ko kuma jami'o'i waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyar nan ta ISIS Khorasan da kuma ƙungiyar Boko Haram. To fa dole zan yi magana a nan. A nan gurin muna buƙatar sanin waɗannan makarantun, muna buƙatar sanin waɗannan ɗaliban, domin duka waɗannan makarantu bincike ya tabbatar mana da cewa a yanzu tashoshi ne ko kuma cibiyoyi ne ko sansanoni ne na koyar da ta'addanci, in ji Amurka. Kenan duka ɗaliban da suke fitowa daga waɗannan makarantu akwai ta'addanci a tare da su, ko da sun bayyana ko da ba su bayyana ba, an koyar da su wannan ta'addanci. Saboda haka yan uwa, a biyo mu kaɗan, za mu nemo waɗannan makarantu, za mu karɓi bayanansu, za mu bayyana irin kalar ta'addancin da suke koyarwa da kuma ɗaliban da suke fitarwa. Za mu ji a cikin ɗaliban akwai namu ko kuma babu namu. Asiri fa yana tonuwa, kuma dama na faɗa za a ji kunya. Allah ne yake aikinsa, komai zai fito, waɗanda suke raye da waɗanda suke mace da waɗanda suke ma ba a san su ba. Bature ɗan iska ne, bai taɓa yin abu da kai ba tare da ya aje maka record ba, kuma record ɗin za a saki, kuma shi za mu karanta, za mu bayyana wa jama'a waɗannan azzalumai waɗanda suka hana addinin Annabi Muhammadu zama lafiya, suka hana al'ummar manzon Allah zama lafiya. A bi mu amala akan wannan. Bari mu ci gaba. The DOGE investigation trace This pattern of U.S.
Trace
financial enlargement with extremist group was back to the late 1970s, citing declassified intelligence report that detail. Wannan hukuma ta DOGE ta bayyana bincikenta ko bincikenta ya gano cewa wannan salo na ɗaukar nauyin ta'addanci ba ma yau Amurka ta fara shi ba. Al'amarin ba ko tukunyar ba yau ba yanzu aka girka ta ba. An girka ta ne tun shekarun 1970. Yan uwa, dama fa dai magana 1970 ɗin nan ga masu bibiya ta. Na ce shekarun 1970, shekarun 1980. A tuno wannan zancen lokacin da nake magana Alƙa'ida a darasi na Alƙa'ida cibiyar ta'addanci. Idan an bi shi za a ji wannan magana da na faɗa. Wannan rahoto ya kawo misalai kamar haka: Cold War era support for Mujahideen. The CIA and Mossad provide financial and military aid to Afghanistan resistance fighters during the Soviet fight or Soviet-Afghan war, many of whom leaders form Al-Qaeda and the September 11 weapons transfer. A lokacin da aka yi wannan yaƙi na cacar baki, ƙungiya ko hukumar leƙen asirin Amurka da kuma Mossad, wato ƙungiya ko hukumar leƙen asirin Isra'ila, ta samar da kuɗaɗe da kuma sojoji, tallafi ga ƙasar Afghanistan ko kuma 'yan tirjiyar Afghanistan don su ƙalubalanci Soviet Union a wancan lokaci, Rasha ta yanzu kenan. Kuma waɗannan jagorori su ɗin ne fa aka mayar da su suka koma suka kafa ƙungiyar Alƙa'ida. Allahu akbar, tarihi baya da imani. Sannan sai kuma safarar ko kuma jigilar makamai. Kafin nan, 'yan uwa, shekarun 1970 ɗin nan da aka faɗa, duk da rahoton bai mai da hankali kan Afirka ba, dole mu ne mu mayar da hankali mu ma kan Afirkan mu. Za mu tambaye su kuma za mu zaro bayanai a wannan shekaru na 1970 zuwa 1980, wanda daga lokacin ne masifu suka fi yawa a ƙasar mu. Za mu bincika daga wannan shekarar me ya faru, kuma za mu binciki aikace-aikacen USAID a wannan shekarun a Najeriya da kuma Afirka, wani shiri aka yi. Za mu bincika bayanan CIA a cikin Afirka a wannan shekarun, me aka yi. Ko daga yanzu ma masu bincike sun ɗau hannu, za mu binciko asalin yadda aka girka tukunyar. Da haka ne za mu gane halin da muke ciki a yanzu. Idan mun haɗa da labarin jiya da kuma wannan labarin na yau da yake haɗuwa da wanda zai sauka nan gaba, tarwai za mu gane asalin matsalolinmu, za kuma mu gano rayuwarmu, za kuma mu shiga sabuwar rayuwa ta aminci da jin daɗi, ta ƙaunar juna da haɗin kai. Za mu zare sartsan da yake damu mu, sartsan da ya zame mana shine kansa a cikin addinin Musulunci, shine ta'addanci. Bari mu ci gaba. US supplied arms to Syrian rebels faction were later integrated into ISIS. Amurka ta yi jigilar makamanta zuwa ga 'yan ta'addan nan na ko 'yan ta'addan Syria, wanda daga baya su ne suka koma ISIS. Na kawo wannan labarin a baya. Israel involvement in Hamas origin. Intelligence documents indicate that in the 1980s, Israel covertly supported Hamas as a counterweight for the Palestinian Liberation Organization, PLO. A move was ultimately backfired. Sai abu na biyu da yake faɗa cewa hannun Isra'ila a asalin kafa Hamas. Bayanan sirri na Amurka sun bayyana cewa a shekarun 1980 Isra'ila ta ɗauki nauyin Hamas sosai domin ta yaƙar mata ƙungiyar 'yantar da wato Falasɗinawa, wato PLO, wanda daga baya wannan al'amari ya lalace gaba ɗaya, ma'ana wannan ƙawance ya rushe. The revelation have ignited bipartisan demand for an immediate audit for USAID and the suspension of funding to conflict zone. Critics warn of serious national security risks, highlighting concern such as. Wannan rahoto ya daki Amerikawa da ƙarfin gaske, sannan nan take aka yi umarni da cewa nan take cikin gaggawa lalle akwai buƙatar a binciki asusun USAID, inda yake tura kuɗaɗensa da inda suke fita, sannan a dakatar da duk wani mummunan aiki da suke aikatawa, ma'ana a dakatar da ɗaukar nauyin duk wani mummunan aiki da suke aikatawa, saboda masana tsaro sun bayyana cewa za a iya fuskantar mummunan haɗari a tsaron Amurka, kamar Na farko shine undermining US security. Funding group that target American forces as a direct betrayal of national interest. Abu na farko shine ta yaya Amurka za ta riƙa biyan wasu forces, wasu rundunar sojoji waɗanda suke yaudara ko suke cin amanar Amurka, kamar ka ce ka da kanka da kanka kana biyan makiyanka kuɗi don ya kashe ka, kamar dai abin da ke faruwa a Afghanistan. Sai abu na biyu, global diplomatic consequence. Amurka za ta rasa tasirin diflomasiyyar ta gaba. Mismanagement of aid has added US incredibility abroad, threatening geopolitical rival like China. Yin amfani da wannan asusu ba bisa ka'ida ba, hakan ya ƙara ƙarfafa wato rashin alaƙa mai kyau da Amurkawa a waje, sannan kuma ya ƙara lalata ko ya ƙara ƙarfafa 'yan adawar Amurka na duniya kamar China. Ma'ana wannan asusu ya taimaka wurin iza wutar gaba mai zafi tsakaninmu da China da ragowar makiyanmu, wanda hakan ba ra'ayin Amerika ba ne, ra'ayin Yahudawa ne. A wancan mulkin na Donald Trump, Donald Trump ya ƙi yadda ko ya ƙi amincewa da a binciki wasu gurɓatattu ko dubunnan gurɓatattun ƙungiyoyi masu zaman kansu, wato NGOs, sannan ya tsuke musu bakin aljihu ta hanyar sa musu haraji da rage wani kaso na abin da ake basu a matsayin tallafi. Meanwhile, the DOGE Committee has pledged to expand its probe into Pentagon expenditure and the pandemic era relief fund. Amma fa a yanzu DOGE Committee, kwamitin DOGE, wato na su Elon Musk kenan, al'amarinsa ya girma domin ya faɗaɗa ayyukansa, inda ya nemi wasu bayanai da kuma shiri na canza taswira da kuma tsarin shugabanci duka na Pentagon ma gaba ɗaya, ma'ana ƙungiyar tsaro ko kuma hukumar tsaron Amurka gabaki ɗayanta, da kuma bincike akan kuɗaɗen da aka kashe lokacin annobar corona. As Congress wait the next step, pressure is mounting for a full-scale overhaul the foreign aid distribution to prevent further misissues for taxpayer dollars. Wannan Congress ɗin dai ya matsa wuta sosai, ma'ana ya buɗe wuta akan cewa lallai tabbatar da an yi cikakken bincike kuma an sa ido kuma an dakatar da duk wani kuɗaɗe da Amurka take watsa ƙasashen waje saboda a kaucewa yin amfani da su ba ta yadda ya dace ba. Yan uwa, wannan shine ƙarshen rahoton da ake ciki. Kada a manta, wannan jaridar ta mai suna News Leverage ta Amurka ita ce ta wallafa wannan labari ranar 15 ga wata, yau kenan, ga watan Fabrairun shekarar 2025. Ga ma link ɗin nan zan ajiye, sai a bi domin a ƙara bincikawa a tabbatar da abin da nake faɗa. Jama'a, wannan kuɗaɗe da ake kashewa musamman a ƙasar Afghanistan da yankin Pakistan, kuɗaɗe ne masu wahalar gaske, masu yawan gaske, kuma jinaye ne suke ta zuba. Har a halin yanzu nan da nake gaya muku, kullum ta Allah sai an kashe mutane a wannan yanki na Pakistan da kuma Afghanistan, saboda yadda ake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a wannan guri. Rayuwa a gurin ba ta da aminci, ba ta da daɗi. Haka kurum Yahudawa suna ɗaukar nauyin ta'addanci a duniya, ana kashe rayuka, kuma duka dai da wannan addinin aka yi amfani. Idan ba ku manta ba, abinda bai wuce wata ɗaya ba ko wata ɗaya da rabi, haka 'yan Taliban suka shigo, suka kutsa boda, suka shiga har cikin wasu ƙauyuka na Pakistan, suka yi ta kashe mutane, wai da sunan 'yan Shi'a ne. A wannan lokaci har sai da shugabannin duniya suka fara magana saboda tsabar jinayen 'yan Shi'a da aka zuba. Duka wannan Amerika ce take wannan aikin da Mossad. Wallahi duk inda ga ana kashe 'yan Shi'a, wallahi da umarnin Isra'ila da Amurka ake yi. Wannan fa shine gaskiyar magana. Amma fa ita Afghanistan ta riga ta bara domin ta ɗauki mataki, ta yi nazarin inda matsalar take, domin duk duniyar nan babu inda aka narka cikakken ta'addanci ake ɗura kuɗaɗe. Yan uwa, ku duba ku ga lissafin da muka bayar a baya, kusan duk sati ana tura dala miliyan 80 kawai ɗaukar nauyin al'umma. Kuɗaɗe ne masu yawa jama'a, dala miliyan 80 every week, every between 7 days to 10 days, tsakanin kwana 10 zuwa kwana 7 ake tura waɗannan mulamulan kuɗaɗe. Ga ɗaruruwan dalolin miliyoyi da ake turawa Duk shekara, duka don ɗaukar nauyin waɗannan mutane da kuma ƙyanƙyashe 'yan ta'adda a duniya, musamman yankunan mu na Afirka da yankin Gabas ta Tsakiya da Asia. Waɗannan wuraren an hana mu zaman lafiya jama'a. Ba wacce tafi cutuwa a duk duniya da wannan masifa irin ƙasar Afghanistan. Na baku tarihinta, shekara 20 ta yi Amurka tana bala'i a cikin ƙasar. Bayan sun fito daga yaƙin Iraq, gaba ɗaya mutanen Afghanistan ba su san wani abu jin daɗin duniya ba, ba su san wani abu jin daɗi ba sai bala'in yaƙi kawai suka sani. Shekara 40 a yaƙi suke. Duk wanda ya gan shi da farin gemu a garin nan, to a yaƙi ya taso. Tun daga shekarun 1970 ɗin nan, wallahi ba a ƙara samun zaman lafiya a wannan yanki na Afghanistan har zuwa yau ɗin nan. Kullum suna cikin masifa, daga wannan bala'i sai wannan masifar. Shi yasa sun riga sun gane abin, sun shiga abin tun daga farkon sa har ƙarshen sa, sun gane asalin yadda yake. To fa sun ɗau wasu munanan matakai domin kare ƙasar su gaba ɗaya, kuma domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Duk da dai al'amarin a hankali a hankali zai tafi. Sun gano matsalar aƙida ce, aƙida ce ake amfani da ita take haifar musu da wannan masifa, kuma sun ɗauki matakan katse wannan aƙidar. Jama'a, babbar ƙungiyar nan ta shiya wacce take sa ido akan tattalin arziki da tsaro na yankin Asiya, wato Shanghai Cooperation Organization, wanda mambobinta suke kamar haka: China, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan, Iran, sai kuma observers ɗinsu guda uku, wato Mongolia, Belarus da kuma Afghanistan. Kamar dai ɗan ƙaramin misali, a Afirka muka ce ECOWAS. To ita ma wannan Shanghai ɗin akwai ɓangarenta mai suna Regional Anti-Terrorist Structure of Shanghai Cooperation Organization. Ɓangare ne da yake nuna ina ne ko kuma wasu matakai ya kamata a ɗauka don yaƙar wato 'yan ta'adda da suke wannan yanki nasu na waɗannan ƙasashen da na lissafo. Ƙarƙashin wannan sashi ya wallafa wani rahoto muhimmi, wanda shine rahoton da nake son in faɗa muku, matakin Afghanistan na katse kanta gaba ɗaya daga maganar ta'addanci baki ɗaya. Ranar 16 ga watan Januwarin nan na shekarar 2025 ɗin nan ne a ƙasar Afghanistan aka tashi da wani labari inda ma'aikatar yatsa labarai da al'adu ta masarautar musulunci ta ƙasar Afghanistan, wato Ministry of Information and Culture of the Islamic Emirate of Afghanistan, has published a list of banned books. Wannan ma'aikata ta wallafa wasu, wato wani jerin sunayen littattafai wanda ta yi banning ɗinsu, ma'ana ta soke amfani da su ko ta haramta amfani da su a cikin ƙasar. It includes the famous 18th century work Kitab of Tawhid, the Book of Monotheism, by Muhammad ibn Abdul Wahhab, the founder of the radical Wahhabi movement in Islam. Wannan hani ya shafi wani sanannen littafin nan da aka fi sani a tun ƙarni na 18 mai suna Kitabut Tauhid, wato littafin tauhidi na shahararren malamin nan, wato Muhammad ibn Abdul Wahhab, the founder of radical Wahhabism movement in Islam, wanda shine ya samar da tafiyar Wahabiyya a cikin musulunci. This was reported by 24 KG News Agency with reference to the Middle East Spectre Telegram channel. Wannan rahoto ne da kamfanin dillancin labarai na 24 KG News Agency da kuma jaridar Middle East Spectre ko Middle East Spectator Telegram channel duka sun rawaita. This initiative, as stated, may indicate Afghanistan's desire to distance itself from the ideology of radical Islamism. Wannan labari yana nuna sha'awar Afghanistan, ƙasar ta Afghanistan, na nesanta kanta da wannan aƙida ta tsauri a cikin
A'a, Antisi, yaushe aka gaya miki? Yau amma dai da daddare aka sallamo su. Kawalin? Eh to da gaske ne. Jiya da daddare? Kin ga Allah ya bai san zan je in wahala ba. Wato ko lokacin dama Obi sai bai abin da bai sanin ba ne, ajali ne kuma. Wayyo Allah. Eh? Au dama asibitin ne ko? Wayyo Allah. Ki dama dai naki dai ajali ne na ƙaran kwana ne. Kai. Wallahi haka aka ce. Kuma wallahi ina da ƙasdin in je, kinga Allah ya taimaka ni yasu. Wallahi dan na yi wahala.
A'a, kinga mutum ɗin naki ya fito. Ƙannin Habiba sun fito. Ga su nan. Ga mace nan, ga namiji nan.